Addu'a da dogaro ga Allah yana sa in an sha wahala yana sa a samu sauƙi, kuma yana sa in aka ci jarabawar a samu kyakkyawan sakamako da babban tukuici. Wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu. Banda wanda kuma za a samu a lahira. Rabbi ja'al alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibar. Wannan ayar ita kuma tasliya ce akan kowa wanda Allah bai bashi haihuwa ba. Annabi Ibrahim ya ce na gode wa Allah da ya bani haihuwa bayan na tsufa. Kuma an sha ganin abun mamaki da yawa daga wurin Ubangiji akan mutumin da yake neman haihuwa bai samu ba, har sai ya fidda tsammani sai kaga Allah ya kawo, ko a wurin mace ko a wurin namiji. Don haka mutum ya nema a wurin Allah kar ya yanke tsammani. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar. Sai dai mutum in ka samu kuma to ka mayar da shi ga Allah. Shi yasa bai ce ya haihu ba, ya ce Allah ne ya bashi. Akwai wata latifa mai kyau da ya kamata mu lura. Duk inda aka zo abu mai kyau ana jingina wa Allah, amma mummuna ba a jingina wa Allah. Da ya zo maganar ‘ya'ya, ni'ima ce ko sharri ne ko alheri? Alheri. Sai ce alhamdulillahi allazi wahaba li, Allah ya ba. Amma da ya zo maganar bautan gunki sai ce gumakan ne suka batar da mutane. Gunki yana magana ne? Gunki yana abu ne? Amma mummunar abu ba a jingina wa Allah ne kwata-kwata. Duk wanda ya bata, wa ya batar da shi? Ya hadi man sha wa yudillu man yasha, ba Allah ne mai batarwa ba? Wa man yudlilillahu fama lahu min sabil wa man yudlilillahu fama lahu min had. An gane wannan ko? Ai an san da wannan. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadi. Ai Allah ne yake batarwa in ya ga dama, amma ba ka zuwa ka ce wa Allah kai ka batar gaba ne. A'a, sai dai a nuna wa Ubangiji mutum ne ya bata da kansa. Ana fata an fahimta, ko kuma shedan ne ya batar da shi. Amma duk da cewa a karatu a khabar za a ce Allah ne yake batarwa, amma in wani ya bata ba za ka ce Allah ya batar da shi ba. Saboda ladabi ne wa Ubangiji cewa kar ka jingina masa sharri. Saboda duk wanda kaga ya bata, to Allah ya batar da shi ne saboda ya dace ya bata. To ashe asali ba Allah ne ya batar da shi batarwa irin ta cuta ba, a'a, cutar daga gare shi, shi ya cuci kansa. An fahimta? Rabbi innahunna adlalna. Alhamdulillah alladhi wahaba li, alherin kai kamun, amma sharrin kuma su suke wa kansu. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li. Allah ka gafarta mu. In ka zo yin addu'a wasu sai kai wa kanka kafin kai wa wani. Duk wanda za ka yi masa addu'a ka fara da kanka kafin kai wa. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Allah ka gafarta mu. Saboda kai in ba gafarta maka ba, baka cancanci a karɓi addu'ar ka a gafarta wani ba. Don haka ka nemi kai a fara gafarta maka tukun kafin ka zama ka cancanci kuma in ka ce a gafarta wani ma a karɓa. An fahimci wannan? Sannan in kana yin addu'a ka rinka sa sauran bayin Allah wanda ba su sani ba, shine walil mu'minina. Allah gafarta wa mu'minai. Haka annabi Ibrahim ya addu'a. Kuma haka kai ma za ka riƙa yi, ka riƙa roƙa wa sauran mu'minai. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati. Allah ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Ka nemi Allah gafarar zunubanka, ka kuma nemi Allah ya gafarta wa sauran mu'minai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a da muke a cikin tahiyya, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Allah ka sanya amincinka gare mu kuma ka sa ya amincinka ga dukkan bayinka nagartattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai wannan addu'ar asabat kullu abdin salihin fis sama'i wal ard, duk wani bawan Allah da yake sama da ƙasa wannan addu'ar sai ta shafe shi. To kai ma in ka ce Allah gafarta wa mu'minai duka, kowane mu'mini ka shigar da shi kenan.
To waɗannan su ne shine kaɗan daga cikin abin da yake cikin waɗancan ayoyi. Ina gani za mu iya ƙarawa. Na'am.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Na'am.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Na'am.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allah madaukakin sarki ya ce, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah madaukakin sarki ya ce kar ka taba tsammanin cewa ko Allah ya rabkana ne ko bai san abin da azzalumai suke aikatawa ba. Innama yu'akhiruhum, Allah madaukakin sarki yana jinkirta musu ne kawai li yawmin tashkhasu fihi al-absar, saboda aje zuwa ranar da idan duna za su yi zuru-zuru, idan duna su rena fata. Muhti'ina, zaka ga mutane sun fito suna sauri, muqni'i ru'usihim, sun ɗaga kawunansu sama, la yartaddu ilaihim tarfuhum, kyaftawarsu ba ta dawowa gare su, ba sa ko iya kyafta ido, wa afidatuhum hawa, zukatansu kuma sun yi wofi, ba komai a ciki na iya tunani sai tsananin tsoro. Wannan farko ne na ayoyin ƙarshen wannan sura da suke tsoratarwa, da suke razanarwa. Wani daga cikin magabata yake cewa wannan aya da ayoyin da suke gabanta da ayoyin da za su biyo bayanta suna nuna wa'idul lidhalim, wa'idul lidhalim wa ta'ziyatul lil mazlum. Tsoratarwa ne da firgitarwa ga duk wani azzalumi, amma tausasa zuciya da ta'aziya da lallashi ga wanda ake zalunta. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan, ai wala tazunnanna Allah, kar ka ɗauka Allah madaukakin sarki ya rabkana, ghafilan ai nasiyan, kar ka ɗauka Allah ya manta ne, ko Allah madaukakin sarki bai faɗaka ba, ko baya la'akari da, ko baya kula da, ko baya gane amma ya'malu zalimun, abin da azzalumai suke aikatawa. Duk abin da azzalumai suke aikatawa Allah yana gani kuma ya sani. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abin da yake buya gare shi ko a ƙasa ko a sama. La takhfa minkum khafiya, ba wani abu a wurin ku da zai buya wanda Allah bai sani ba. Allah madaukakin sarki ya san komi. Inna ma yu'akhiruhum, iyaka Allah yana jinkirta musu ne, shi yasa kaga bai kama su a yanzu ba. Li yawmin ay ila yawmin, har zuwa wata rana, tashkhasu fihi al-absar ay tartafi'u fihi al-absar, ranar da zuka idan dunan mutane za su yi wujuju, idan dunan mutane za su fito gulu-gulu, idan dunan mutane za su zazzaro. Muhti'ina, zaka ga mutane sun fito daga kaburbura suna sauri, ay musri'ina, muqni'i ru'usihim ay rafi'i ru'usihim, sun daddaga kawunan su sama, saboda ba za a ba su daman da za su sunkuya ba ma, saboda inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun. An sa sasari da kukumi, an sa a wuyansu, kamar irin wannan abin da ake sa wa shanu idan za a yi huda da su, ko a ce maka kamar yadda kota take irin ta garma, a sa a wuyan sai a riƙe haka, sai a matse, sai zama wuyan ba za a iya sunkuyar da ita ba, sai a ɗaga kan haka.
Shine muqni'i ru'usihim, an kowa ya daga kansa haka sama, ba wanda ya isa sun kuyar, balle ya ga me ake ciki. Kawai yayi haka saboda kar ya ga kowa, kansa kawai yake gani, ai sama kawai yake gani. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ko kyafta ido mutum baya iya yi. Wa afidatuhum hawa, ay qulubuhum khaliyatun khawiyatun khaliyatun khawiya, zukatan su empty ne, ba komai a ciki, ballantana ya samu damar yin wani tunani. Zuciyar kai ka ce ba komai a cikin ƙirjin. Shine ma'anar wa afidatuhum hawa. Allah ya ce mutane za su fito a ranar kiyama da sauri da sauri, ba wanda yake tafiyar yanga. Muhti'ina ila da', suna sauri da hanzari, za su je can inda ake kiransu. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ranar da za a fito daga kaburbura ana sauri, ka annahum ila nusbin yufidun. Ranar da za a koro mutane suna tafiya, kuma babu wanda zai kauce daga hanyar da ake kiransu. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur khusha an absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Mutane suna tafiya kai ka ce fari ne, in ka buga ka watsa su, haka mutane za su wargaje suna tafiya. Shine muhti'ina muqni'i ru'usihim, sun daddaga kawunan su sama. Fa idha hiya shakhisatun absarul ladina kafaru, fa idha hiya shakhisatun absarul ladina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Ranar da zaka ga mutane sun daddaga kawunan su a lokacin waqtarabal wa'dul haqq, alkawarin nan ya zo kenan, lokacin yayi, abun ya zo. Fa idha hiya shakhisatun absarul ladina kafaru, sai dai kaga idan dunan waɗanda suka kafirta sun ɗagu sama. Ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha, suna ce ya kai can mu da mun rafkana akan wannan, bal kunna zalimin, mun zalunci kawunan mu. Wannan duk ba zai fitar da su ba. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ko kyaftawar ido ba sa iya yi. Zuciyar Allah madaukakin sarki ya ce wa anzirin nas wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin. Kai musu gargaɗi akan ranar kiyama da za ta zo, da ta yi kusa. Idhil qulubu ladal hanajir, ranar da zukata za su zo kusa da zuciyar fa saboda tsabar tsoro, ba za ta zauna a inda take a tsakiya ba, sai ta je can kusa da inda makoshinka yake. Shine ma'anan wato wa afidatu, zuciyar ta zama, ƙirjin ya zama empty, ba komai a ciki, saboda zuciyar wa balagatil qulubul hanajir, zuciyar saboda tsabar tsoro ta tashi daga wurin har ta je ta toshe ma mutum nan, kamar za ta fito ta makogwaronsa. Waɗanda Allah zai musu wannan su ne azzalumai. Imam Abdurrahman bin Nasir Sa'di ya ce wannan ayar tana magana akan azzalimu fi haqqillah wa zalimu fi haqqil ibad, wanda ya zalunci akan haƙƙin Allah ta hanyar shirka da kafirci. Shi yasa da yawa malaman tafsiri su ce kafiran Makka kenan. Allah ce kar ka ɗauka abin da suke ta yi Allah ya rafkana ne, tunda wannan sura a Makka aka saukar. Allah ce ana jinkirta musu ne. Amma ayar kuma tana magana kan azzalumai na tsakaninsu da mutane. Idan wani azzalumi ya gawurta a zalunci, har kaji mutum yana ce wai akwai Allah ake wannan? Eh akwai. Wai Allah yana ganin wane? Eh yana gani. To shine Allah yake baka amsa, duk waɗanda suke gani zalunci yayi tsanani a wuri, dan ne haƙi yayi tsanani ya tsananta, kuma a ce ba Allah ne? Eh akwai Allah. Me yasa ake haka? Sai Allah ce ga amsa, wala tahsabanna Allah ghafilan, kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne ko bai san ana ba, ya sani. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, yana jinkirta musu ne Su ci su koshi, saboda in ya kama su, ya kama su a koshe. Su yi zalunci ya kawo musu har wuya, kar ya ɗan kama su da ɗan kaɗan yadda in sun je sun yi kuka zai saurare su. Gara su ci ya shanye su yadda ba ma za su iya kukan ba. Gara su yi abin da ya kai yadda in an musu wannan zaka ce jaza'an wifaqa. Inda zaluncin kaɗan suka yi, in aka yi musu wannan abin za a ce kai, ai zaluncin sun bai kai wannan ba. Sai Allah ba sai sun tara zaluncin da yawa, ta yadda za a je muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, zaka ce eh lalle Allah yayi adalci, wani ya cancanci a masa haka. Amma inda zaluncin kaɗan yayi, to in yaje aka masa haka za ku ce a'a, ai ya kamata Allah a ɗaga masa kafa. Amma in mutum yayi zaluncin sosai, shi yasa Allah ce kar ka rabkana, kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne, bar shi yayi ta yi. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kar kafirai su ɗauka jinkirta musu da muke yi muna musu ne wai alheri ne. A'a, innama numli lahum liyazdadu ithman, mun jinkirta musu ne kuma mun ba su arziki saboda su ƙara laifin. Walahum azabun alim, walahum azabun muhin. Mun musu ne domin su yi abin da zai sa in an kama su ya zama an kama su da laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim. Haka Allah yake yi in an samu wani azzalumi ya hau kan haƙƙin mutane da dukiyarsu da jininsu da lafiyarsu da tsaronsu da mutuncinsu, ya hau kai yana yin yadda ya ga dama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya jinkirta masa. Ba wai don bai cancanci a kama shi ba, a'a, Allah yana so ya masa kamun kwab ɗaya ne. Amma in bai sha ya sha ya sha ya kai masa wuya ba, to bai kai yadda za a kama shi a masa irin wannan azabar ba. To shi yasa Allah sai ya bar shi hatta idza akhadahu lam yuflitu, ta yadda in ya kama shi ba zai sake shi ba. Akwai kamun da Allah yake saki ai ƙaramin zalunci, amma akwai zaluncin da in ya kama ba wanda zai zo ya ce yana nema masa ceto. To shi yasa Allah yake barin su su ta yin haka. Yanzu ka yarda Allah ya maka wannan? Wa umli lahum, Allah ce irin waɗannan ina musu talala ne, shi yasa in suna so sai in ba su, in sun nema sai su samu, in sun kwata sai shigo hannunsu, in za su ci sai su ci su kwana lafiya, in sun take su take lafiya. Allah ce da wannan ne nake musu talala saboda su taka, su karya, su juya, su yadda suka ga dama, su tara daga bayan in kama su. Don haka kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne akan kowane azzalumi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan aya ta cikin suratu Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake yi idan ya tashi kama garin da suka yi zalunci, ko qura ko ahlul qura, ko alƙaryar ko mutanen da suka yi zaluncin a cikin garin, idan Allah ya zo kama su sai ya kama su kamu na gaske. Inna akhdahu alim, kamun Allah akwai tsanani, kamun Allah akwai raɗaɗi, shadid kuma mai tsanani ne. Shine inna batasha rabbika la shadid. Ranar da Allah zai kamu zaka ga kamu mai tsanani. Ali ibn Abi Talib ya ce yawmul mazlum ashaddu, ay yawmul mazlum, yawmul mazlumi ala zalimi ashad min yawmi zalimi ala al-mazlum. Yace duk abin da kaga ana yin zalunci wa wani a yanzu, azzalumi yana ta zalunci, ana ta ganin shi yana ta jin daɗi, wannan yana ta wahala. Ranar da za a zo kamu fa, wahalar da zalumin zai sha ya fi tsananin wahalar da wanda aka zalunta a yanzu ya sha. Shi Allah daga cikin hikimarsa ba cutar ka yake ba in ya sa wani azzalumi ya zalunce ka. Allah yana so tsakanin shi da shi ne ya kama shi, to sai ta hanyar ka ne za a kama shi. Don haka ka bari yayi abin da Allah zai kama shi ta hanyar ka, kai ka zama kai ne dahiya, kai ne sacrifice. Dole ai ya tashi zalunci wani zai zalunta, to kai ne. In ya gama zalunta kan aka zo ranar kiyama, kai sai Allah ce kai mazlum ne, don haka ba ma ya ka sha wala ba, je ka kauce. Shi kuma sai Allah ya samu damar da zai kama shi. Ashe alheri ne a wurinka. In ba a samu wani mai zalunci ba, a wani ba zai shiga wuta ba. In ba a samu wani mai zalunci ba, wani ba zai shiga aljanna ba. Don haka kai aljannarka tana ga sai wani ya zalunce ka, wani kuma wutarsa sai in ya zalunce ka. Don haka ka bar Allah ya adalcinsa kawai in wani yana zalunci.
Shi yasa Allah ce wala tasabanna Allah ghafilan. Kar ka ɗauka Allah ya rafkana ne. A'a, Allah bai rafkana ba, Allah ya san komai da ake yi. Kuma duk abin da kaga suna yi, walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda ba Allah ya so ba da ba su yi su yi ba. Don haka waɗannan ayoyi su sa mutum ya tsorata kuma ya tsoratar akan zalunci. Kar mutum ya yarda a ce abin da Allah zai kama shi ya masa hisabi a kai ranar kiyama akwai zalunci a ciki. Duk ratar da ke tsakanin haƙƙinka da wani bai kai ratar da ke tsakanin Allah da bawa ba. Amma Allah ya ce inni haramtu zulma, ni zalunci na sa ya zama haram a kaina. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a wa la yuzlimu rabbuka ahada wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin wa ma Allahu yuridu zulman lil abid. Allah baya zalunci. To kai bawa shi ma bawa, kai kuma ka zalunce shi, Allah ya barka. Shi Ubangiji, kai kuma bawa, in ya gara ma sai zalunce ka, kuma ba wanda zai iya kwata. Shi yasa Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce ni ina jin tsoron Allah ya isa sama da yadda nake jin tsoron wanda zai fito ya tawaye da ni. Yace wanda zai fito ya tawaye da ni yana so mu yi fada mu buga ne. Yace wanda ya ce Allah isa yana jira akan Allah ya karɓa masa da, ya ce ni kuma ba zan iya fada da Allah ba. Amma wani sai ya ɗauka dan Allah isa shi za a ci haƙƙinsa, wannan ba matsala. Amma wanda duk zai fito ya hayaniya ya karɓa sai a bashi shi. Ai bai Allah ya isa ya fi muhimmanci ka bashi sama da wannan. Wanda zai yi hayaniya a rediyo ya ta rubuce rubuce sai ka ɗauka ka bashi. Wanda zai yi tawaye sai ka kira shi a zauna da shi lafiya, shi ka bashi, a bashi kuɗi, a bashi wane ne, saboda a zauna lafiya a yi mulki. Amma shi wanda zai yi shiru ya ce Allah ya isa, shi kuma sai ka bar shi, ai ya fi haɗari. Wanda duk zai yi da kansa ku buga ne, ba zai ja Allah ya isa ba. Amma wanda duk kaga cewa yayi shiru ba zai iya ba, to yana jira ne a kwata masa. To akwai mai kwatawa. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, shine wanda yake jinkirta maka zuwa wata rana, tashkhasu fihi al-absar, ranar da idonka zai raina fata. Kuma waɗannan mutanen da ka zalunta, kana tsammani a ranar kiyama su za su zo su nema maka a wurin Allah su ce a nemi a ba da belinka? Har irin waɗannan sai dai su ce Allah ya ƙara. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa min shiddati hawli yawm al-qiyamah af'idatu zalimina hawa. Zukatan za su zama kamar babu komai a ciki, ko tunani mutum ba zai iya yi ba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu ya kuma gafarta zunubanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.